Kisan da wani matashi ya yi a cikin Ɗorayi da kuma cikin Tudun Yola, wanda ya kashe iyalai gaba ɗaya kusan kimanin mutum shida, mata da kuma 'ya'yanta gaba ɗaya, sannan kuma ya je kashe wata uwar tasa a Tudun Yola. Duk da saboda me? An ce saboda dukiya ne ya aikata wannan lamari. Sai dai matashin ya riga da ya shiga hannu. Yau aƙalla ba ƙasar ba an shafe shekara ɗaya da wani abu ana wannan shari'a. Sai dai daga ƙarshe ga labarin da muka samu daga Rariya. Shari'a kisan matar da 'ya'yanta shida a Ɗorayi. Umar ya amsa laifinsa wanda ya aiwatar a cikin unguwar Tudun Yola. Sannan ya roƙi kotu ta kamo wani boka mai suna Thomas, wanda ina ga shi ne ba shi wannan abubuwa. Daga Zainab Suleiman, an ci gaba da sauraron shari'ar kisan matar aure da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi da ke Kano, wanda Umar Auwalu, wanda ake zargi kuma ce wanda aka tabbatar da cewa shine mai laifi, ya sake bayyana a kotu cewa wani boka mai suna Thomas ne ya rinjaye shi har ya aikata wannan mummunan aika-aika. Yayin da yake kare kanshi a gaban kotu, Umar ya ce tun daga farko ya je wajen wannan boka ne domin neman taimako kan harkokin sana'arsa da kuma budurwarsa, amma daga baya bokan ya fara rinjayar shi da tunaninsa, ya kuma roƙi kotu ta bayar da umarnin kamo boka Thomas tare da hukunta shi, yana mai cewa idan ana son a kawo ƙarshen faruwar irin waɗannan laifuka, dole ne a hukunta Thomas. A cewarsa, barin bokan yana ci gaba da ayyukan nasa tamkar kashe maciji ne, amma kuma ba a sare kan nashi ba. Umar da ke jawabi a gaban alƙali ya kuma yi wani ɗan tsokaci kan wani kisa da yake alaƙanta kansa da shi a Tudun Yola, inda ya ce ya kashe Hauwa'u da Zara. A cewarsa, Hauwa'u ƙanwar mahaifiyarsa ce, ya kuma ce lokacin da ya je gidansu ya ƙwanƙwasa ƙofa amma ba a buɗe masa ba, sai ya kira ta a ta waya sannan ta buɗe masa. Ya ƙara da cewa bayan ya shiga gidan sai ya ji ransa ya ɓaci, inda ya ɗauki almakashi ya kai hari kan Zara'u da abokiyar zamanta. Ya ce lokacin da Hauwa'u ta yi ƙoƙarin hana shi tare da tambayarsa, "Umar, lafiyarka kuwa?" Daga nan ne fa ta ga cewa baya sauraron ta, ta fice zuwa cikin banɗaki, amma kuma duk da haka sai da ya kai mata hari. Ya kuma shaida wa kotu cewa daga bisani ya banka wa gidan wuta, sannan ya ɗauki waya da kuɗi mai gidan har naira 300,000 da kuma hularsa. Wannan lamari ya faru ne wanda za mu iya bayyana cewa Umar ya kasance ɗan cikin family ne kuma sannan ɗan uwa ne, amma sai dai laifin da ya aikata za mu iya bayyana cewa babban laifi ne wanda ko da kuwa a cikin dabbobi ba mu fiye jin hakan na faruwa ba. Ko da kuwa dabbobi suna kashe wanda suka kasance ba 'yan uwansu ba ne ba, sannan kuma ba jininsu ba ne ba, amma yana wahala ka ji dabba ta kashe 'yan uwanta masu yawa. Wannan lamari ne wanda za mu iya bayyana cewa babban lamari ne, sai dai wani ɗan uwan nata ya kasance maƙiyinta ne. Amma ɗan adam, 'yan uwanka wanda ba su yi ma komai ba, ba abin da suka yi ma, babu abin da ya haɗa ku na rikici ko kuma dai ɓacin rai ko kuma dai wani abu, ka je kashe mutum shida, mata da 'ya'yanta gaba ɗaya, sannan kuma ka je kashe ƙanwar mahaifiyarka, sannan kuma bayan haka ka haɗa har da abokiyar zamanta, ka banka gidan wuta gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aƙalla ba ƙasar ba an shafe shekara ɗaya kenan ana wannan shari'a. Shin me ake jira har yanzu ba aika wannan gayen zuwa lahira ba bisa laifin da ya aiwatar? Har yanzu yana shaƙar numfashi na tsawon shekaru bayan laifin da ya aiwatar a duniya, wanda wannan laifi kare ma ba zai ci wannan laifi da ya aiwatar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu iya bayyana cewa abin da ya rage kawai shine addu'a. Allah ka guje mu da aikata aikin da na sani da kuma aikata aikin da zuciyar matan ga ta samu bisa aikata wani mummunan laifi. Saboda irin wannan abu za mu iya bayyana cewa son zuciya ne. Bayan son zuciya da kuma biyewa abubuwa da ke faruwa na duniya, son ƙyale-ƙyale da kuma bunƙasa rayuwa cikin lokaci ƙanƙani. Yana so ga cewa ya zama mai arziki kuma da ya samu abin duniya cikin lokaci ƙanƙani. Idan in ba haka ba, ba abin da zai kai shi gun boka idan har ba son abin duniya ba da kuma yin wani abu. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne.
Ya kamata a nemi wannan boka duk inda yake, domin shi ma fa ya girbi abin da yake shukawa. Domin barin boka a gari suna aiwatar da irin wannan aikin alfasha da aikin asha babban lamari ne. Allah ya kyauta.